Wannan jawabi da ya janyo cece kuce, wanda har 'yan adawa ke cewa ƙoƙari ne na tunzura tashin hankali, ana zargin ya fito ne daga Abdullahi Abbas, shugaban jam'iyyar APC mai mulki a Kano. Yayin ƙaddamar da yaƙin neman zaɓen APC a Gaya, an ga Abdullahi Abbas a wani bidiyo yana kirarin cewa komai zai faru sai dai ya faru, kuma komai za a yi sai dai a yi game da zaɓe mai zuwa a jihar.
Kuma muna tabbatar muku wannan karan zaɓe, an ce in daina faɗa, amma ko da tsiya, ko da tsiya-tsiya, ko ana ha maza, ko ana ha mata, ko mai za a yi, ko mai zai faru, ko mai ta fanjama fanjam.
Na dai ta kiran Abdullahi Abbas ta wayar tarhonsa don jin abin da yake nufi, amma bai amsa ba. Sai dai 'yan adawa a Kano sun ce kalaman na tunzura rikici ne kuma suna da matuƙar hatsari ga zaman lafiyar al'umma. Barista Habibu Usman Adamu jagora ne a jam'iyyar PDP ta Kano.
Ba ma tunzurawa kaɗai ba, yake tsoratar da mutane, yake firgita mutane, ko da tsiya ko da tsiya tsiya. Bayan in ka duba abin da ya faru a baya, to kaga wannan abun al'ajabi kuma abun Allah wadai.
Kalaman na Abdullahi Abbas na zuwa ne ƙasa da mako ɗaya bayan wani taro kan tabbatar da shiga harkokin zaɓe cikin lumana a ofishin hukumar zaɓen Kano, wanda ya samu halartar jam'iyyu da hukumar zaɓe da manyan jami'an tsaro a jihar, inda aka nanata alkawarin yin yaƙin neman zaɓe ba da tarzoma ko tunzura rikici ba. 'Yan adawa sun ce babban abin mamaki game da waɗannan kalamai na Abdullahi Abbas shine ya yi su ne akan idon jami'an gwamnati, ciki har da 'yan majalisa da sanatoci da uwa uba ma gwamnan Kano. Jam'iyyar NNPP a Kano ta ce kalaman bayan neman zaman lafiya ba ne, kuma suna ma iya yin zagon ƙasa ga yarjejeniyar zaman lafiya tun ma kafin a kai ga rattaba hannu. A nasa ɓangare, shugaban jam'iyyar NRM Ado Muhammad Gama ya ce kalaman na shugaban APC Kano matuƙar ba a ɗauki mataki ba na iya sanyaya musu gwiwa game da alkawarin hukumomi da jami'an tsaro na yin adalci ga kowa.
Idan har za su nuna bambanci tsakanin jam'iyyar da take mulki a ƙasa, shugaban 'yan sanda ko hukumar tsaro ta farin kaya su nuna fifiko a kan jam'iyyar da take mulki a federal gwamnan, to fa hakika za a yi daɓan kwalo ne, ba inda za a ji.
Masharhanta dai na ganin kalamai irin waɗannan daga 'ya'yan jam'iyyar APC mai mulki a lokacin yaƙin neman zaɓe kamar wannan na iya zama zakaran gwaji ga alkawarin da shugaba Muhammadu Buhari ya shayi na tabbatar da ganin an yi zaɓukan baɗi cikin gaskiya da adalci da kuma bai kowa dama bai ɗaya. Muktar Adambawa, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.